To a cikin shirin za ku ji cewa akalla mutum shida ne aka tabbatar da mutuwarsu a wurin haƙar ma'adinai a ƙaramar hukumar Bassa da ke jihar Plateau, Najeriya.
Ramin da suka shiga akwai ruwa a ɗayan gefen. Da suka je garin ƙoƙarin su ga za su toni ma'adinai, sai suka je suka taɓo ramin ruwa, sai ruwa ne ya fito ya ci su, ba ma ko kasa ne ya faɗi a kansu ba.
Sannan muna tafa da shirin Allah ɗaya gari bamban wanda Ramatu Garba Baba za ta gabatar. A yau shirin ya duba yadda ƙasashe da suka ci gaba ke ba da muhimmanci wajen sanin baƙin da ke shiga ƙasarsu da kuma ƙasashe masu tasowa da ake ganin akasin hakan. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
Jama'a, assalamu alaikum. Wani alkali ya ɗage yanke hukunci kan ko za a soke hukuncin da aka yankewa zababben shugaban ƙasa Donald Trump a shari'ar ba da kuɗin toshiyar baki saboda hukuncin da Kotun Kolin Amurka ta yanke kan kariya ga shugaban ƙasa. A yau Talata ne aka shirya cewa alkali na New York Juan Merchan zai yanke hukunci. Maimakon haka, ya gaya wa lauyoyin Trump a yau Talata cewa ya jinkirta yanke hukuncin har zuwa ranar 19 ga watan Nuwamba mai zuwa. A cewar sakonnin imel da aka shigar a gaban kotun, lauyan Trump Emil Boban ya buƙaci kotun da ta jinkirta a ƙarshen makon da ya wuce, yana mai cewa a dakatar da shari'ar sannan kuma a kawo ƙarshen ta gaba ɗaya ya zama dole don kaucewa cikas da rashin bin kundin tsarin mulki ga ikon shugaban ƙasa na gudanar da mulki. Masu gabatar da ƙara sun amince da a jinkirta. Trump ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasa a makon da ya wuce, amma shari'ar ta shafi ɗan Republican ɗin ne a matsayinsa na tsohon shugaban ƙasa ne, ba a matsayinsa na mai jiran gado ba. Amurka ta kakaba takunkumi akan wani babban jami'in sojan Sudan a yau Talata bisa zarginsa da jagorantar cin zarafin bil'adama a yankin yammacin Darfur na ƙasarsa. Ma'aikatar Baitulmanin Amurka ta sanar da sanya takunkumi kan Abdulrahman Juma'a Barakallah, wani kwamandan dakarun sa kai na RSF, wanda ta zarge shi da kasancewa wani madugu a tashin hankalin da ake ci gaba da yi wanda ke shafar fararen hula a Sudan. Sudan dai ta fada cikin kazamin rikici tun a watan Afrilun 2023 tsakanin sojoji ƙarƙashin Janar Abdul Fattah al-Burhan da kuma dakarun RSF ƙarƙashin jagorancin tsohon mataimakinsa Janar Muhammad Hamdan Dagalo. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar Baitulmanin ta ce jibge dakarun RSF a yammacin Darfur akwai sahihan bayanai da suka nuna cewa ana take haƙƙin bil'adama da suka hada da kai hari kan fararen hula, cin zarafi a badalance da kuma tashin hankali na kabilanci. Hukumomin Falasɗina sun faɗa cewa har-haren da Isra'ila ta kai ta sama sun kashe akalla mutum 14 a Gaza. Sannan wani bakin hayaki ya turnike sararin saman wajen kudancin birnin Beirut kasa da sa'a ɗaya bayan da sojojin Isra'ila suka faɗa ma mazauna yankin da su fice daga wurin. Yayin da ake ci gaba da fafata faɗan, ƙungiyoyin agaji na ƙasa da ƙasa sun fitar da wani rahoto mai cewa Isra'ila bata cika wa'adin ranar Talata da Amurka ta ƙayyade na ba da damar ƙarin shigar da kayan agaji zuwa zirin Gaza ba. Amma rundunar sojin Isra'ila ta ce an kai ɗaruruwan fakitin abinci da ruwa zuwa wani yanki da ke arewacin Gaza, inda ta mayar da hankali kan ayyukanta. A watan da ya gabata, gwamnatin Biden ta gaya wa Isra'ila cewa ta ƙara yawan abinci da kayayyaki zuwa Gaza ko kuma ta fuskanci yanke tallafin soji. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Prime Minister New Zealand Christopher Luxon ya ba da haƙuri a hukumance a majalisar dokokin ƙasar a yau Talata game da cin zarafi da azabtarwa da kuma rashin kula da dubban ɗaruruwan yara da manya masu rauni. Abin tsoro ne, abin ban tausayi ne, ba daidai ba ne, kuma bai kamata hakan ya faru ba, an ji Luxon yayin da yake magana da 'yan majalisar dokoki da wani gidan baje koli da ke cike da jama'a makil tare da waɗanda suka tsira daga cin zarafin. Kimanin mutum 200,000 a ƙasar yara da ake kula da su a wuraren kula da yara mallakar ƙungiyoyin addinai da ke zaune a ƙasar sun fuskanci cin zarafi mara misaltuwa cikin tsawon shekaru 70. Wani rahoto mai ban tsoro da aka fitar a watan Yulin da ya gabata ya ce a ƙarƙashin bincike mafi girma da aka taɓa yi a New Zealand, an samu rashin daidaito a ƙabilan Maori 'yan asalin New Zealand.
A gaida Muhammad Hafiz Baballe da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, rahotanni daga jihar Plateau, Najeriya na cewa akalla mutum shida ne waɗanda akasarinsu matasa ne suka rasa rayukansu a wurin haƙar ma'adinai a ƙauyen Kilisau da ke yankin Rukuba a ƙaramar hukumar Basa da ke jihar. Hakan na faruwa ne yayin da hukumomin tsaro a jihar, wacce ke tsakiyar arewacin Najeriya, suka musanta raɗe-raɗin samun wani abun fashewa a garin Jos. Kamar da za ku ja wannan rahoto da Zainab Babaji ta aiko mana.
Shugaban ƙungiyar raya al'ummar Bace na ƙasa da ƙasa, Mr. Dauda Aku, ya ce matasan sun gamu da ajalinsu ne yayin da ruwa ya mamaye ramin da suke ciki suna neman ma'adinai na kuza.
A wurin ma'adinai da ya fada, ba fada ma ya kan mutane ba. Ramin da suka shiga akwai ruwa a ɗayan gefen. Da suka je garin ƙoƙarin su ga za su toni ma'adinai, sai suka je suka taɓo ramin ruwa, sai ruwa ne ya fito ya ci su, ba ma ko kasa ne ya faɗi a kansu ba. Wanda suke cikin ramin a lokacin da aka yi wannan abu sun kai kusan mutane 30, amma saura daga cikinsu sun samu sun tsira. Wanda Allah ya musu cikawa mutane shida ne. A cikin mutane shida ɗin da Allah ya musu cikawa, akwai wanda yake service, ya dawo ne daga camp, ya ce bari ya zo gida ya huta ya koma.
Yana bautan ƙasa kenan.
Eh, Allah ya ce lokaci ya yi. Eh, kuma yana 500 level a civil engineering a University of Jos da sauransu dai.
Amma yanzu wani yanayi ake ciki a wurin da wannan lamarin ya faru?
Zainab, mutane wahala ya yi yawa, wanda mutane suna neman duk inda za su yi samu kuɗi. Matasa sun tashi, wayansu za su yi makaranta, a wurin suke samun kuɗi su yi makaranta. Wayansu ma sun bar makarantar gaba ɗaya so saboda talauci, saboda wahalan da ake ciki, wanda wayansu sun ɗauki kuzaɗin ne hanyar samun kuɗinsu, shi sa suke yi.
Kan yawan ruftawar ramukan haƙar ma'adinai da rasa rayuka da ke aukuwa, Malama Raulatu Fiuna, shugaban ƙungiyar mata da ke aikin ma'adinai a jihar Plateau, ta shawarci hukumomi da su tallafa wa matasan su kafa ƙungiyoyi don gudanar da aikin cikin tsari.
Federal government sun ba da zarafi a forming cooperative.
Wato ƙungiyoyi kenan.
Ƙungiyoyi kenan. Shi chairman abinda zai iya yi shine ya haɗa su matasan nan, ya sa su su rajista a Ministry of Mines. Bayan suka yi haka, wurin da suka san akwai ma'adanan nan, sai su je su karɓi fefa na tono. To, kin ga za su fara yin abubuwan da ya kamata daidai. Domin kamun su karɓi fefan tonun nan, sai sun samu wanda suna da qualification. Muna kiran shi COMEG da NMGS, cewa sun kware da iya irin wannan aikin. Sai su zo su ba su shawara a yanda za su bi tonu waɗannan ma'adinan su samu amfanin shi, ya rage chances, yes, of mutane wai sun shiga cikin rami sun rasa ransu.
Hatsari. Ƙoƙarin ji daga bakin shugaban ƙaramar hukumar Basa, Joshua Riti, ya ci tura, inda ya aiko min da saƙon haƙuri saboda yana aiki, kuma har lokacin da na haɗa wannan rahoto ban ji daga gare shi ba. A halin da ake ciki kuma, rundunar 'yan sandan jihar Plateau ta buƙaci jama'a da su yi fatali da rahotannin tashin bam a cikin garin Jos da ke yawo a kafafen sada zumunta. Rundunar ta ce tuni jami'anta suka binciko ramin da ake raɗe raɗin an dasa bam, kuma bata samu komai a ciki ba, don haka ta buƙaci al'umma su ci gaba da harkokinsu. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Najeriya.
A gaida Zainab Babaji. Yanzu agogo a nan Washington na cewa ƙarfe 4 na yamma ne saura minti 20. Shirin na zuwa muku ne akan mitoci 19, 31, 49, 60 da kuma kilohertz 1530 a matsakaicin zango. A jamhuriyar Nijar za a iya samun tashar mu ta VOA Africa akan mita 102.5. Kazalika a yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet, wato a voahausa.com ko kuma sashin hausa.com, domin samun labarai da dumudumin su. Yanzu kan ga shirinmu na gaba.
Barkan. Kamar yadda wataƙila aka sani, ƙasar Saudiya dai na karɓar miliyoyin baƙi a duk shekara waɗanda mahajjata ne da ke zuwa ƙasar don yin ibada.
Da dama dai na shiga ƙasar da zimmar yin ibada, sai dai kuma akwai waɗanda ke ƙin koma ƙasashensu na asali. Dr. Janaidu Habib ƙwararren likita ne da ya kwashe fiye da shekaru 3 yana aiki a ƙasar ta Saudiya. A tattauna da Muryar Amurka, ya taɓo kaɗan daga cikin dalilan da ya sa ƙasar ke ɗaukar tsauraran matakai.
Ƙasa ce da take ɗauke da wuraren ibada guda biyu mafiya girma a musulunci, to ba za ta rabu da zuwan baƙi ba. Shi yasa ba za su ba da damar mutum ya zauna a ƙasar ba tare da takardu ba, ko kuma su bari ana shiga ba tare da tsari ba. Saboda abu ne wanda suke ganin kamar barazana ga tsaro, barazana ga tattalin arzikinsu.
To a yayin da gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin ganin ta yi duk mai yiwuwa wajen tsaron ƙasar da ma rayukan al'umma, ta ci gaba da fuskantar matsaloli daga masu fasakorin mutane da ke yaudarar jama'a suna kawo su ƙasar, daga bisani labari ya sha bamban. A nan Malam Kamilu Ma'azu, mazaunin ƙasar ta Saudiya, ya yi tsokaci yana mai cewa.
Wa'inda za ka ga akan ce musu akwai ayyuka wanda wasu kamfanoni ne wanda kamar agent da su ɗauko su su kawo su, wanda tun farko bayi da ma tsari, ba su ma san me za su yi ba ko ba su san wani irin aiki za su yi ba. Za a ce musu kawai akwai ayyuka a Saudiya, akwai aiki a Saudiya, wanda za a iya faɗan wani adadin kuɗin da za a ba su. To adadin kuɗin da za a ba su ne, in suka ji kuɗin sai su ji yana da yawa a Najeriya. To irin wayannan shi yake jawo hankalin mutane, kaga sun bar ayyukansu sun taho sun zo nan an kawo su. To da zaran kuma an kawo su nan fa, ba irin yadda suke tsammanin aikin za a samu ba. Wani aiki ne wanda za a kai su wanda kwata-kwata bai kan tsari, ko in ma a ƙasanka ne ba za ka iya irin wayannan ayyukan ba. Misali a ce za ka zo za a ɗauke ka, za a kai ka jeji wajen da za ka dinga kiwo ko wani abu makamancin haka, wanda da ya abu ne na kaskanci wanda ba kowa zai iya yi ba. Duk akwai irin wayannan abubuwan.
To baya ga ma wannan matsalar, zama a Saudiya kansa na buƙatar ƙwarewa a harshen Larabci, wanda ga waɗanda suka fito daga ƙasashenmu na Afirka ke zama wani babban ƙalubale, kamar yadda Malama Bahiya Muhammad Harun ta shaida min.
In dai za ka yi aiki da Larabawa ne, dole he ka iya Larabci. In Allah ya sa kaman baki wanda suke zuwa haka 'yan ƙasashen mu Najeriya, in mutum zaki ga wani kwalkwalwar shi tana da saurin ɗaukan abu, wani kuma kwalkwalwar shi ba ta da saurin ɗaukan abu. To gaskiya wasu iya ba su wahala, kuma gaskiya dole aiki inda yadda Laraba za ka yi, dole he ka iya Larabcin nan, saboda rashin iya Larabci ma iya sa ka rasa aiki ake cewa ko. A yadda kasuwanci ne za ka yi da mutanen mu Hausawa, wannan shine.
Shakka babu, 'yanci rani daga ƙasashenmu na Afirka na ci gaba da cin karo da ƙalubale mababanta a ƙasashen da suka je neman rayuwa mai inganci.
Akan hanyar mu ta zuwa umara mukan ga an tsaye da motocin da muka taho da su, an zazzakulo masu takadda haramtacciya wacce ta wuce kwanakinta, an kama su an tafi da su. Wannan gaskiya ƙalubale ne babba da yake faruwa a can.
Har wa yau Dr. Janaidu Habib, da ya kasance ganau kan irin rayuwar da baƙi ke tsintar kansa a ƙasa kamar Saudiya, ya ja hankalin shugabannin ƙasashen Afirka.
Ba na tunani a nawa ra'ayin ƙasa irin Saudiya za ta sassauka wa mutane akan zama a ƙasar su ba tare da takardu ba bisa tsari. Hakan in kika lura a 'yan kwanan baya, hatta samun biza ma ta umara ta zamanto abu mai matuƙar wahala, ba don komai ba saboda me? Suna ganin mutane suna zuwa da niyyar su yi ibada, sai kuma su zauna, sai su a neme su a rasa. Magana shine ra'ayin shugabanninmu mu a nan Afirka su dage su kyautata rayuwarmu, samar da aikin yi da rayuwa mai daɗi, a sauƙaƙa wa mutane tsadar rayuwa, a samar wa mutane tsaro. Hakan zai sa mutanen da za su je ƙasashe irin waɗannan ya zamanto sun shiga ta hanya halastacciya, sun je su yi aiki, su ba ta su gudunmawa ga